بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. Ba nan ne ba? Ai, na ciyar da ku gaba. Ba kwasan ci gaba, kullum kuna na a baya. To, masha Allah. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا. والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة، والله يحب المحسنين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 5 ga watan 11, watan Zulqa'ida. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1446. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin Suratu Ali Imran, aya kuwa 146. Wa alaikumussalam wa rahmatullah. Eh? Na biyu, hidayatul ayati na biyu, taqriru. Wannan ina daidai da littafin ka? Wanne aya? Farko can ko faɗa mu ji? O, na haro na uku kenan. To, an shigo baitocin ko ba kai ba? A Fatima sallallahu rabbu Muhammadin ala hadasin amsa bi Yasriba sawiya. Wai me ake magana ne? Mutuwa ne ko? Mutuwan annabi ne. Goggonsa take masa tarsiya. Shine take kiran jikarta kenan Fatimatu. Tarhimi ne aka yi. A Fatima ya Fatima sallallahu rabbu Muhammadin. Allah Ubangijin Muhammadu ya daɗa tsira. Ai daɗa yayyafa ruwa da ni'ima ala hadasin kan wani babban Kan wannan babban al'amari da ya auku. Amsa sawiyan bi Yasriba, wanda ya maraice kwance ya shiga cikin Yasriba. Mutuwan ne ai. Saboda haka shine take roƙon Allah dai ya ji kan kalmomi ne adibai. To, rabbil alamin. Wa alaikumus salamu. Aya na 140 daidai. To, na'am, na ga da biyar ɗan wuce da huɗu, to faɗi dai magana haɗa su a kai. Eh? Kitabun mu'ajjala, littafi yankakke, ajjala an masa ajali. Shikenan. To masha Allah kana. Wa ka'ayyin min nabiyyin, wato da dama annabi daga annabawan Allah ba kaɗan ba an shayi. Ƙatala ya yaƙi ma'ahu ribbiyuna kathiru, yana tare da mutanen Allah da dama. Mutanen Allah su ne ribbiyuna kathirun ma'ahu. Kutila an aka kashe shi nan ko ƙatala ya yaƙi. Na ga warshu ne masu kutila ko wa kayyin min nabiyyin kutila aka kashe shi, tare da shi akwai malamai da yawa. Duk wanda ka ɗauka zai tafi daidai. In ƙatala wannan da dama annabi daga annabawan Allah sun yi yaƙi ribbiyuna kathirun ma'ahu. Kaga nan a ina ne? A Uhud. Kaga Uhud nan ya haɗa bayin Allah, duk kusan wani bawan Allah da ke kwance a Madina ya halarci wannan fara. To saboda haka nan in kuma aka ce kutila an kashe su da jama'a da yawa. Jama'a suna nan, saboda haka nan in an kashe annabi kaddara ne. In rayu ya rayu kaddara ne, sunnatullahi ne. Wa ma wahadu. Su wa'annan na tare da annabi ba su yi rauni ba. Wa mastaka lima asabahu mutuwan annabi fi sabilillahi ko aka ji musu raunuka. Wa ma dha'ufu ba su yi rauni ba. Wa mastakanu ba su shiru ba. Sakana. A harkar su tana nan tafiya ake. Wannan wani babban wa'azi ne. Fiƙihun ciki sai dai kai ta tayi ka ɗibi abin da za ka ɗiba. An ka sake biyo ta ka sake ɗiba, an ka sake zuwa ka sake ɗiba. Saboda haka nan in muka ɗauki kalma an kashe annabin amma malamai da dama na tare da shi ba su ja da baya ba, ba su tsaya da faɗan ba, ba su ƙasƙantar da kansu ga arna ba. Ai ka ga munafukai ba sun tafi suna cewa ba wane wuce Abdullahi bin Ubayyu ka nemo mana amana wurin Abu Sufyan, in ji shugaban munafukai, ka je ka roƙe shi ya ba mu amana, mun tuba abinda muka bi Muhammadu da muka yi mun tuba, a yi mana rai. Ba su yi haka ba su. To waɗanda suka yi a wannan ma munafukai ne, ba na Allah ba ne, ba na Allah ba wanda ya ja da baya. Ka duba wani bawan Allah da aka ce ba yaƙin ne muke magana ba, ba a riko sunayen ba, ba a shirya za a faɗi ba. Ainihin ina tafiya yana shiga cikin yaƙi tar da wani a zaune ce me kake ce an kashe Muhammadu ne kuma na faɗa. Ya ce tashi kai ba ka mutu akan abin da ya mutu akan sa. Ba dai an kashe shi ba, to shi kenan wanda ya kashe shi shi ma zai wuce. Saboda ka ga ne wa mastakanu ba su ajiye makami ba. In kuma an ce annabawa da dama sun yi faɗa suna da masu goya musu baya da daman malamai, tunda masu tsoron Allah malamai. Innama yakhsha Allah min ibadihi, innama niku Allah min ibadihi, masu tsoron Allah bayan sa malamai. Iyaka inda gwiwar ka za ta yi sanyi, maganan Gazzali, maganan Ibn al-Qayyim, ya ce yanzu fa babu malamai.
Shekara wajen 700 da ta wuce ba malamai ike cewa na addini, sai dai masu neman kuɗi. In dai malamai ne na Allah to ba su, sai ɗan kaɗan. Alƙawalin Allah da aka ce fala tazalu ummati fa'alal haqqi. To sai dai wannan ɗan kaɗan ɗin da ya rage sun koma neman kuɗi, sun koma neman siyasa. To dama neman kuɗi ai siyasa ce, siyasa neman kuɗi ne. To shi ne zai tsorata ka, ba don haka ba da gwiwar mutum ta yi ƙarfi a nan. Sannan kuma akwai ban tsoro, har tunani ke to, a baki dai an yi annabi. A'a to a Hausawa, yadda rashin istiƙama. Kaga nan ana ce ba su fasa ba, ba su rage ba. Mutuwan Abubakar Gumi rahimahullahu, malam an bar sunna da yawa. An koma taron suna. Na talaka ne ba a zuwa, shi ma dan bai da abun ba su. An koma zaman makoki. Na yanzu ya fi na da muni ma. Ba ana kwana 3, kwana 40 bidi'a ne haka muka yi ta ihu a ƙasar nan ba inda ba mu shiga muna nuna musu sai dai ai mutuwar kasko. Na zaman kwana 3 bidi'a ne, zaman kwana 40 bidi'a ne, du'a'in bakwai bidi'a ne. To yanzu 40 ake, wata wata ne ake yi, ai wata uku ana ta'aziyya. Wancan ya zo da tawagga yi ta'aziyya, ya yi ta'aziyya, a yi bambaɗanci, a yi siyasa, wancan ma ya zo a yi bambaɗanci, a yi siyasa. Duk ina maganganun da muka dinga yi a wancan karo. Kaga ba malamai. Ina mutuwa yadda ka san jiransa ake malam gaba ɗaya istakamu. Wa'annan wa mastakamu. Wa'annan ko istakamu. Subhanallah. Kaga wannan da an sa mata niƙabi. Kalli. Ta rufe fuskar ta. Eh, fuskar ta rufewa ta yi. Ta sani ba ta sani ba, ai kaga wannan kawai ina ga 'yar masu niƙabi ce. Kuma sannan an ji magana abin nan. Wace yanzu da ta ji za ta wato. Idon nan a rufe. Kaman Allah Allah ake shirin idan ya mutu a bari. Kai anguwa waddu law tudhinu fayudhinu. Amma a da wannan bayin Allah in dai malamai na addini ba su ja da baya. Dubi huɗubar Abubakar radiyallahu anhu. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kawai da ya ga duniya ta burkuce, al'umma sun dame, sun jagwalgwale, sun rasa inda za su sa kansu. Da zuwa kawai ya ce, "Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata." Mai bautan Muhammadu to Muhammadu ya mutu. Sai ya bari, ya fita ya ba mu gu. Man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Tashi mu ɗora inda ya tsaya. Amma mutane Allah Allah ake yi. Menene kaɗan? Ai, ina ganin daga cikin alamomin da za ka ga, hai, an yi abun nan zai ɗore. Malam Musa, za ka ga ka fara karatu da ɗaiɗai ake zuwa. Wannan ya zo ya zauna, wancan ya zo ya zauna, wannan ya zo ya zauna, wannan ya zo ya zauna daga baya. Kaga ran da baka zo ba lahiya lahiya ba mai zuwa. Shi ne inda aka dogara. Wai sai tafsirin mu na shekaru da yake abun nan ne, ya gana ya leko, malam ya zo sai ya koma. Malam ya zo, bari je ƙarasa kaza dina. Malam ya fito, bari je ƙarasa kaza dina. To wannan malam bai abun arziki a nan. Duk da dai dama can shirme ne dai duhu.
Fitar da duhu. Amma akwai ban tsoro a ce maka yau malam bai zo ba, kowa ina daga waje, kowa na zaune a wurinsa, kowa na wurin hirarsa. Kenan a ran nan in dai malam bai fito ba za karatu. Harkan na da haɗari. Kuma wannan haɗarin dole mu kalle shi. Za mu gani malam baya ake, baya ake, baya ake. Yau ɗin nan a cikin ajaniya mun karanta wata ƙungiya malam ta fi shekara wajen 230 malam har yanzu ba ta yi gezau ba. Gezau ta girgiza sai dai ta daɗa haɗawa, ta ƙara ƙasa kaza, ta ƙaro ƙasa kaza, ta ƙaro ƙasa kaza, ta ninko ƙasa kaza a aikinta. An yi zamani a garin nan ba masallaci na sunna da za ka wuce baka gana karatu ba. Babu ko? To yanzu fa sai ka tsallake masallaci 20 wanda ake karatun an fi durfafan ranar Asabar, ranar Lahadi, musamman Lahadi lokacin ma'aikata na nan ba zai musu tafsiri, amma sauran mutanen gari ba su da kuɗi ko ba su da kaza ba za a yi musu tafsiri ba, su ma ba sa so. Kaga an istakana ce, sakana din istakanu min qabli an yaskunu. Wallahu yuhibbul sabirin. Allah na son masu haƙuri. Ba haƙuri akan ɗa'a ga Allah, wannan zai zo a haka. Haƙuri akan barin sabon Allah. Haƙuri akan tuskuna maku da ake. Amma wannan kaga haƙuri ne akan bin Allah. Duk da ya haɗu haƙuri akan tuskunawa da ake mutane. An cije yi ake yi ake, kuma Allah ce yana son su, amma Allah baya son masu raki. Bai son su kwata-kwata. Allah baya son malalata. Allah bai son masu matacciyar zuciya. Subhanallah. Ba mun gama nan ƙudan zuma kashe malalaci su. Ya tashi zuwa na fu ya sauka, ya sauka nan sai ce au haka za ka yi. Anta battalun fina satamutu yawwa. Su daddafa shi. Wannan karatu bai kamata mu manta karatu ƙudan zuman nan ba, sai dai ba za mu ce za a kai ranar da za a aikata shi ba, ba shari'ar mu ba ce ba. Amma fa shari'ar ta buge. A haka tururuwa ita kuma makaryaci, yauwa ba karya ba makaryaci, dama kashe shi ake. In dai aka yi haka aka yaka aka samu kayi ƙarya, za su bi ka, za su bi ka, suna tabbatar da kai musu ƙarya ta tabbata ƙarya, to ko za ka mutu a wurin. Wannan ta yage kafan, wannan ta gutsure kaza, wannan ta bi ta datsa ɗan cikin nan, wannan ta gutsure kan gaba shi. Me yasa ƙarya? Wancan kuma malalaci. To ai ko ba a kashe ba ya kamata a yi wa malalaci wani abu. Dabba fa. To saboda haka nan Allah na son masu haƙuri. Don wane ya mutu za a ɗora, ba wai wane ya mutu ba in yi gado. In yi gado, masu kawo masa kuɗi yanzu ku kawo min, ina yin abun da yake yi. Ya wuce haka ne? Wa ma kana qaulahum, ba wani abu ne ba zancen su ya kasance illa an qalu rabbana ighfir lana. Wannan fa Qur'ani littafin mu ne. Labarin duk da aka bayar ana son mu yi irinsa. Labarin duk da aka bayar na sharri na kaza ana so ne kan mu yi irinsa. Littafin mu ne, nasiha ce daga Allah. Allah ya mana nasiha da wannan littafin. Idan abu ya kwatsa me aka yi asaran jama'a, aka yi asaran lafiya, gawawwaki suka yi yawa, raunuka suka yi yawa, ba abin da zai fito daga bakunan musulmai. Allah ka sa mu cikin su. Rabbana ighfir lana. Mu ko yanzu mu uzumi in aka samu rauni, duk da ba mu samu rauni mai yawa ba, sai a ce su suka ja kai, shi ya jawa kansa. Shi ya jawa kansa. Na sha jin masu magana a kan suna cewa ce Jafar shi jawa kansa. An gaya masa yaƙi.
Shikenan, to kai da baka jawa kanka ba, duk masu faɗin wannan magana yanzu sun mutu, wani ina nan mutuwa ike nema, da ya mutu ya fi alheri. Kuma zai zo yi musu a banza, ko ta'aziyya kirki ba za a yi masa ba. Amma Jafar ko ya sha du'a idan Allah ya karɓi wannan du'a yayi lahiya lahiya. Ko yaushe in aka kira shi ana daɗa masa, Allah ta'ala ka ji ƙanshi, Allah ka yi masa gafara, Allah ka yafe masa kurakuransa. A kullum aka kira shi haka ake faɗi. Saboda kana abin da ake nema ga mu'minai. Kai mu ku mu masu imani ne kawai, wane ya mutu ku tashi ku ɗora. Illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana, da inda muka tsallake iyaka, ga inda aka shata layi, to abban mu mun tsallake fi amrina. Suna roƙo Allah ka gafarta mana shi. Wa sabbit aqdamana, yanzu kuma abin da muke roƙonka Allah, ka tabbatar da dugaduganmu, ka tsayar da ƙafafuwanmu ba zamiya, muna nan akan abin da wanda ya mutum yake kai ma mu ɗora. Allah muke bautatawa, shi ko Allah hayyun la yamutu. Za mu mutu akan abin da na gaba suka mutu akai. Wansurna alal qaumil kafirin, ka taimake mu akan mutane kafirai, ba wai mai sulhu da su ba, tsakaninmu da arna ba sulhu. Sai dai mun zauna lafiya da su, amma su kama ɓangaren su, mu kama ɓangaren mu. Mu riƙe masallatanmu wurin bautanmu, su riƙe wurin bautansu, amma ba mu haɗawa. Abada ba za mu haɗa ba. Allah bai haɗa mu ba. Don Bahaushe ma kan ce ta hanyar jirgi ta yi daban da ta mota. Saboda kana su addinin su zagin Allah, mu kuma addinin mu girmama Allah, ya ta ina za mu haɗu? Ba za mu haɗu ba. In mun tashi du'a'i muka ce Allah ne makaɗaici, bai haihu ba, ba a haife shi ba. Babu wani kwatankwacinsa a sama da ƙasa a ko'ina ma. So kuwa sun tashi za su ce ya ɗan Allah, ya baban Allah, sai subhanallah. A ina za mu haɗu? Ha, sai dai jahili su haɗu. Amma mu kam nan duniya ba mu buƙatar mu haɗu da rai, amma za mu iya haɗuwa mu zauna a gari. Amma nesa nesa wurin bauta, ɓadaki ɓadaki. Halabashi wurin aiki, to za mu iya zama mu yi aiki, aikin da ya haɗa mu a gari. Aikin da ya haɗa mu a gari, alhamdulillah, ba addini a ciki. Ba mu zuwa ta'aziyyar su, ba su zuwa ta'aziyyar mu. Ba mu zuwa janazar su, ba su zuwa janazar mu. To ai shikenan. Ba ma zuwa ɗaurin auren su, kowaye ne a cikin su, su ma ba sa zuwa ɗaurin auren mu. Nesa nesa. Fa atahumullahu thawabad dunya. Allah ya ba su ladan duniya, don Allah ya ba su nasara. Wa husna thawabil akhirah, da mafi kyawun ladan lahira. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah na son mutane masu kyautatawa, masu kyautata addinin su ka annahum yarawu Allah azza wa jalla. Masu kyautata sana'arsu, duk mu'amalarsu za su yi ta cikakka, za su yi ta amintatta. In mulki ne za su yi shi cikakke, amintacce, mulki na adalci. In koyarwa za su yi, in suka koyar da kai za ka gane. Ba wanda zai zo ba ya zuba darasin sama-sama, in ka ce baka gane bai ta tura ma zagi. Yana ce maka balidi, soko, nan kwa shi ne babban soko, bai iya ba. Amma arne ma yana cewa ai da kunya in koyar da mutum bai gane ba, da kunya a gare in koyar da shi bai gane ba. Ai haka musulmi ne bi min babi aura a wannan. Saboda koyarwarsa mai kyau ce, ya yi cikakken nazari, ya shirya abin da ya shirya, yana ba da shi za ka ya karɓu. To saboda haka nan ma in sana'a ne kuwa, gini ne, zai ma ginin da sai dai irinsa, amma ba a samu wanda fi shi. Zai maka bugun kwano wanda yake amintacce, ba za a fi shi ba sai dai a yi irin shi. Zai maka plasta Ba yaudara. Zai maka kiyo ba yaudara. In ka ɗauki dabbobi na ka bashi, to ba zai zauna dabbobinka su dinga mutuwa nasu su rayu. Sai kai, ya aka yi lamarin ne, me labari? Nashi ba sa mutuwa, amma naka na mutuwa. Naka ce sun ƙare, amma nashi suna nan. To fihi ma fihi. Duk abun da suke sukan yi shi akan amana, akan gaskiya, babu ƙarya a ciki. Khalilu wa ka'ayyin asluha alaiha kaf. Kaf ya zo ya zama ka at-tashbih. Wa buniyat ma'aha, aka gina su kawai ta zama kalma ce haka za ta tagayyar. Fasarat mithla kam. Aikin da take yi kam, aikin kam za a ce mata da dama. Lidalalati ala takfiri, don tana nuna yawan abu. Wa fiha lugatu. Minha ana karanta shi ka'inu. Wa qara'a biha Ibnu Kathir. Wa ka'in. Wa qara'a biha Ibnu Muhaysin. Wa ka'ayyin wa biha qara'a al-jamhur. Shikenan mun koma can za a ce da kalman kasirun min al-anbiya'i, ai annabawa da yawa. Kasirun min al-anbiya'i, annabawa da yawa. Wa tafsiru ka'ayyin bi kam, ana fassara ayyin ɗin nan da kam, ma'ana da yawa. Wa takunu hina idhin litaksiri. Ribbiyun, shi ma an ba shi nahawu. Fi ribbiyina salatu lugati. Kalmar ribbiyina akwai yare uku, ma'ana uku. Kasirin ra'i ri, wa dammuha ru, wa fatuha ra. Wa humul jama'a al-kathira. Sune jama'a da yawa. Wal wahidu ribbiyun bi kasrin ra wa dammuha aidan. Wa ma dhakarnahu fi tafsiri huwa al-haqq. Maganan da muka faɗi a tafsiri na ciki shine gaskiyan da babu shakka a cikinta. Rabbaniyuna ulama kenan. Su ne ma rabbani, ana cewa wanda ya san gaskiya, ya yi aiki da gaskiya, ya kira mutane zuwa kan gaskiya, ya yi haƙuri akan abun da zai same shi. Hada huwa rabbi. Shine malami na Allah. Ba riga ce malami na Allah ba. Wanda ya san gaskiya, yana koyar da gaskiyan nan, ya isar da gaskiyan nan, yana haƙuri akan wannan gaskiyan duk abu da zai same shi. Rabbaniyuna ulama wa sulaha, masu kawo gyara cikin al'umma. Wa atqiya abidun, ba a samun malamin addini da baya bautan Allah. La budda duk wanda aka ce maka malamin addini, to zaka same shi akwai bautan Allah. Domin Ibnul Qayyim, ɗalibansa na ba da labari abin da ake zargin sa a gari dogon sallah. Duk wanda kaga sun ɓaɓe da shi akan dogon sallarsa ne. Yawan bautan Allah, ina azkaru, da aka je na cewa da bai yi wannan azkaru ba gani ke ba zai rayu ba. Sai ka rasa yaushe yi wannan duk karatun, yaushe kuma ya samu har lokacin azkaru. Kai, yara kana sallah biyar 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 a kullum, sallan kwana Abbas ma bai ko na fila bai yi ba. Ka ɗauki wannan tarihi ko na filan bai ba, ya ɗauko littafin sa dai ya buɗe, sun zo sun ajiye wannan, daga nan kama hanya ya tafi. Da gaya muku ina bin diddigin ku yanzu, to ne ma ku bina wa mu samu mu gyara. Ba ina faɗa muku ne don in tozarta ku ba, har ina son ka to ina bin bautar kan gaya kake yi. Don ƙara ma shawara a matsayin ka na ɗana, musamman ‘ya'yana, kai dai ba kai ba, kai ma ba kai ba. Malam Sani, ɓangaren nan na ku surutu kuka yi ta yi har aka gama abin da za a yi da da kawo. To sai yaushe kwanan nan da haka za ka yi 85 ɗin?
Ko ne fa 85 ɗin nan ba wai sallolin nafila ne ba. Sai ka mutu za ka yi. Da aka dinga wani hayaniya a nan haka, hayayye hayayye, ina jin kuma faɗa ake ne duk nan da yadda aka juya ana kallon wurin. Na so in yi magana ce kai sallah muka zo yi ba hayaniya ba, na so in yi magana yau dai shaɗan ya shigo kuma na duba wani ban wani ba ko sosai ba. Da za a ce bakin da ne suka zo mana da abin da ya faru. To, ashe ba ni kaɗai ma na kula ba, mu kun sami abin da ya faru kenan. To shi kenan malamai sun ce Malam Musa ba ka ce ai malamai sun kasu kashi biyu, in ma baka yi baka yawaita nafila, ina nafila da muke yi. Mai faɗin ma bai yi ba da mu da su kusa da juna muke. To ballantana kai ga matacce nan kuna kallo. Ban yadda da zaman ma kansa baka shirya ba. Idan ga littafi ana gaban ka. Ina ka je ka ɗebo bacci. Kakka kuskura ka yi mura, ai da kunya ka yi mura. Ni ban yi mura ba, za ka yi mura. In kwanan waje ne ma jiya, shekaran jiya waje na kwana. Ko ban yi muran ba. Don haka kama warware ta kawai. Ana gama sallah ka zo wancan kwanan ka sa kanka a ƙasa. Sai ka yi amai tuku ka daina ciwon ka. Ba wata mura, mu kuma da tsautsayi to ci gaba da mura. Ina wurin? Ina wurin da ake karantawa? Kaga ina tambaye shi, kaga ina tambaye shi. Na gama ku bai shirya ba. To, ni kaga yanzu da yake da gaske yake kaga ya gyara zaman shi. Na'am, ni kuma ina nake? Rabi'u na kai kuma? A fito. To me ibada ba sallah? Ibada sallah ce, azumi sallah ne. Kusan mutum ya kusa kai martabar da ba zai iya azumin ba. Tunda in ka tashi cin abinci in ka tsufa loma ɗaya biyu uku ka ƙoshi. In an ji manyan ta dawo. Ka kurɓi wannan in an ji ka kurɓi ko kunu ka tuso a gaba za ka kurɓa ɗaya biyu uku za ka ji ka ƙoshi. Sannan in ka ɗauki azumi ka ji duniya ta taso maka. Sannan kila an kai mai koyarwa ne kana son ka yi ihu yadda kake so, ka yi magana, ka yi faɗa, ka yi duka ta kama. To ba za ka yi shi da yunwa ba. Kaga azumi yana nema ya faskari mutum. Ƙarfi da yaji da wata hujja wanda ba hujja ba. Mene? Me yake faɗi Isa? Yau labarin sa ya gyaran Allah. Dan bacci ke shi ba. Yanzu kake tambaya ranar da suka yayin da kai karatun baka tambaya ba. Ka dawo da kaje ka kasa yin 40. Rana ɗaya suke yi wannan irin magana rana ɗaya da ma ƙari kana gama ya yi raka'a ya kama gemu sai ya girgiza ce wallahi kan ki zato na yadda da ke. Malam da inda lokacin mu ya tafi. Ba mu da adalci. Ka tsaya kai can tun tasowar ka asubahi a ina lokacin sa ya tafi. Dawa dawa ka gaisa. Wajen gaisuwan nan takan yi over. Wajen karyawa akan tafi da lokaci da yawa. Wajen zirga-zirga ka ƙara ta a tafiye-tafiye. Da ranar ga yadda lamarin ya kasance, ga shi ga yadda abin ya kasance, sai lokacin ya ƙare ka rasa takamaimai abin da ka kulla. Ba ga azumi ya ƙare ba. Ga shi nan yanzu mun fara dukan Zulhajji. Ana wani ɗan ƙaramin shiru malam sai ka ji an ce alhazai sun fara tashi. An fara wane za shi hajji, wance ta tafi za ta hajji. Yanzu su ma za ka ji yiwu sun gama sun ƙare azumi, ai sun gama da hajjin an gama ta zo ta wuce. Malam da idda muka tafi da lokacin mu in ma mun ce da gangan mun yi wa kanmu ƙarya, wallahi mun san inda lokacin ya tafi. Abin da ya kamata ka bashi mintika yanzu bayan sallar nan ba haka lokaci ya tafi a banza ba. Mozami yanzu nake lissafi wane ma bai ba, wane ma bai ba, wane ma bai yi ba. Ku yi min du'a Allah ya kiyaye kada wani ce min to kai nake wa.
Na san a shirye kuke. Ba na ga wanda zai faɗi. Kai dai ka ji da kanka ka ce ba zan faɗi ba, ko me za ka gama ba zan gaya maka ba. In Allah so dan nan na roƙon Allah. Na yi wa Allah alƙawari ba zan gaya maka wannan ba, amma akwai masu faɗa min a nan da yawa. Ina da alamomi. Kai yanzu mutumin da ya tsine min me ba zai gaya min ba? Na gaba da gaba, ba tsinuwar gefe. Gaba da gaba ya ce za ka ga yadda za ka kare da duniya algarkawi. Na ce in haka to ba za ka yi haƙuri ba. In ka rabu a haka. Ni na ga yadda ya kare da duniya. To saboda haka nan dole ba fa za a yi ibada da surutu ba. Labudda ibada za a samu sallah, za a samu azumi, za a samu sadaka. Faɗan da ake na abinci ne. Idan an ce a yi sadaka ko ya fara dudduba, to waye zan ga yau an yi karatu akan sadaka. Kun ga masu kuɗi ku yi sadaka ku gani. In ba haka ba ba za ku halaka. Shi ya buɗe ya gyara aljihunsa, ya daɗa ɗinke aljihunsa inda in ya zuba ba za su zube ba. Amma ba shi ake nufi ya ɗauki nasa ya ba da ba. A'a, ba da shi ake ba, da masu kuɗi ake. Ga su can da motoci. Ga su can da gidaje kantama kantama, to da su ake. In ji shi fa. Fama wahanu lima asabahu ay ma da'ufu anil qitali. Ba su yi baya baya ba daga yaƙi. To yaƙi kaɗai aikin da suke ba su fasa ba. Ai ba wanda yake aiki wani ya mutu ya dakata, to wallahi ko yaƙi ne kusan ba za ku yi shi ba. Yawwa, ku rabu. Shi ya fi alheri. Mutumin da ake aiki sai shugabansu ya tafi, ya nemi inuwa ya zauna ko ya kama hira, tabbas da mutuwa ya abun da zai yi kenan. Ai ana gano abun da zai auku gobe daga yau. In shirka, a meye ma babu a ciki, akwai shirka tunda ana yi don wancan. Riya kam ga ita ta nan. Riya ga ta da mu yanzu ba mu kwatanta riya a wani mutum, za mu kwatanta riya ne a cikin mu nan za mu same ta, ga lokaci kaza mun yi riya, ga lokaci kaza mun yi riya, ga lokaci kaza mun aikata riya. Kaga yanzu ba girma ba arziki ai, tun ma kafin a kasa aiki ne abin nan muka daina raba aiki. Wata rana mun raba shara, muka ce to wasu su tsaya a nan a nariya su share ta su ƙone su dawo gida. Wasu su wuce kwati su share su sare su ƙone. Muka tsaya a haka wajen 12 mun yi tikis. Muna fara tunani a tafi gida sai ga waya. To malam, tun da aka zo kowa ya nemi inuwa ya zauna. Sai fa ka iso. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole muka tashi muka tafi. Muka je muka tada su ba abin da suka yi. Lokacin muka ɗauki magirbai kakakas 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 cikin taimakon Allah, lokacin da ɗan imani kuma da jikin da ɗan ƙarfi ƙarfi. To yanzu abin ya zama laƙwas da laƙwasu. Jikin ma ya rauni, zuciya ce kaɗai a nan. To in ka kama kasara ɗaya a nabi za ka ji ranka za ta fita. Za ta fita. In ka ɗauki kaya nan da nan za ka ji kamar ranka za ta fita. To kaga ai daga inda ka fara rauni kai karan ka ka kawo mutane rauni, don ya kamata ce in ka ɗauko kayan aka kana tafiya tik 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 pim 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 pim, ka ɗaga ka je ka je ka je. To yanzu da kyar ake tura kafa, har da sanda ake haɗawa. Da ka ga abu ya ɓaci. Wannan ya nuna mustaqbal bai da kyau. Yau da ma shirka kaɗai dai sai a ce maka wannan tafiya iyakacin ta kenan. Domin waɗanda ake tare da su, to su dai ba alaman za su gyaru. Yadda Allah yi su ɗin nan ɗari ala haddi qaulihim, yadda suka kashe kansu, to haka suke. Ko da za a yi shari'an me yake da suna shari'an zuma, To gwamnati ba ta bari ba, ba musulunci ake ba, demokuraɗiyya ake, ba wannan dokar a ciki. Ka yi abin da kake so, in ka ga dama ka yi zaman ka, in ka ga dama ka yi wane ne, in ka ga dama ka je ka nemo, in ka ga dama ka bi ka yi bara, in ka samu ka nemi wuri ka yi zaman ka, in ka ga dama ka yi sata, in dai ba a kama ka ba, kai na kirki ne, ka nemi wuri ka yi zaman ka. Amma musulunci ba haka ne ba, ba ka isa ka zauna ba. Babanka ma ba zai bakka tukuna balle gwamnati. Duk zaune gari banza gwamnati za ta bi ta tsince su, ko da ba ta kashe su ba, a musulunci za a tsince su a koya musu yadda suke zama. Umaru dan Khattab in ya ga mutane a zaune mai kama da wurin shayi, tafkar su ike da sanda. Duka sosai, ai in ka ga uwar bari za ka shanye sanda, in ka ga sanda ta karya ka, lage-lage kake. Kana kallo ne ka yi abu na, amma in dai ka san dukan ka za a yi, jikin ka yi kwari, za a jibga ma sanda ka shanye. Amma ka ga wasa ake wata za ta yi ma illa. Ma da'ufu anil qitali walan hazamu, ba su karye ba, su taru su watse, li ajali ma asabahu min qatalin wa jirahat. Wa mastakanu ay ma khada'u wala dhallu li aduwwihim. Su je a haɗa kai. Yau ni sau nawa ba a yi ma faɗa ba, wani na neman a haɗa kai, sai je ya samu kai yana nan yana wurin wa'ancan, in yi je wancan su to ni fa kai haƙuri da ni za ka dinga gani a cikinsu. To nan ma to da yake son ku ba kwa magana wannan cewa ina ba ruwana da kowa, ba ruwana da kowa, kuma ƙarya yake. Duk wanda ka san ba kwa shiri yana tare da shi. Sa'atan wa sa'a kana ganin abu. Al-israfu shine mujawazatul haddi, tsallake iyaka. In an zana layi, wani tsallake layin fil umuri zatil hududi, abubuwa masu iyaka, allati yanbaghi an yuqafa indaha, wanda ya kamata a tsaya a wurin su. Fa'atahumullahu thawabad dunya. Kalmar a'atahumullahu ta'ala thawabad dunya, thawabad dunya shine an-nasr wal ghanima. Al-muhsinin ay alladhina yuhsinuna niyyatuhum, masu kyautata niyyatihim, niyoyinsu, suna gyara ayyukansu. Manufa in ta yi kyau daga aiki za ga manufa na da kyau. Ba za a ce a taqwa ha huna, law kana hunaka taqwa la ra'aynaha fi zahir. Saboda kana in dai da taqwa to za a ganta a aikinka, za a ganta a mu'amalarka. Ya ce ba wanda ya san abin da ke cikin zuciya, a nasararin ake sani. Da kana da aiki mai kyau, da kana da niyya mai kyau, da ka yi aiki mai kyau. Rashin niyyan kai jama rashin aiki mai kyau, mu kuma muka gano. Fa yakhlisuna a'malahum lillah, sai su keɓe ayyukansu domin Allah. Ko kasuwanci ai ya dace ka gyara kasuwancinsa, ka yi shi domin Allah. Wa yuhsinuna a'malahum, suna gyara ayyukansu, duk sana'arsu za ka ganta mai kyau. Su amma mu a wurin mu hadda ɗinkin kasuwa. Yanzu kusuwa ina nan ana maganan injina, inda inji ne da aka yi oda ko sabo ne ka gani bai kwanan uku. Kana zuwa ana jiyo da shi, ana danna masa wuta fufufufu ta tas, ya mutu kenan. Sai dai a sayo gwanjo. To gwanjon an rasa ma wanne gwanjon za a sayo. To mu ba mu iya ba. Sai dai mun san tsintsiyar kwakwa. Mu a arewa ma mun faɗi ƙasa, mu muna da tsintsiyar mu ba ta kwakwa ba ce. Akwai tsintsiyar dibino, akwai tsintsiya ni har na manta sunanta, mata dai suna ce mata ƴan laushi. Tsintsiya eh, me wanda ake sharan galibanin kan a yanzu sun mayar da ta abun sharan tayil. Daga ita sai a je abun nan tunda ta fi bin ko ina ta share. To hatta tsintsiyar yanzu mun bar ta jihohin mu mun koma ta wata jihohi. Yanzu ana magana tsintsiya ta kwakwa ce. So kenan sun ci mu da yaƙi kenan. Kai, ba ku da kwakwa, da mu da ku duk ɗaya ne. Kwakwa ya tsallake can.
Ƙwara wani ƙwara nawa ne kwakokin ku? Abdulsalam, akwai? Kai ne ka je daga can ka gano wani sirri. Ba yawa. Daga can tsallan in an wuce su ne kai dai kwakwan tana biyuwa ta garin su kafin ta ƙaraso garin. Dama an koma yanzu a duk inda kace tsintsiya, inda za ka ba da kuɗi ka yi shuru ka ce dalla ga 5,000 sai mai tsintsiya. In ba sa ba ta kwakwa zai ɗebo maka. Ko? To ita ce zai ɗebo maka, bai san da tsintsiyar garin ku ba, kuma yana kishi. Kowa ya san nashi. In ba lokaci ne bai san nashi ba ko? Gaskiya ne. Wa yuhsinuna a'malahum, suna kyautata ayyukansu. Yanzu in kai aiki mai kyau mutane ba za su saya ba, da juna su ce mai tsadar tsiya ne. Kai kuma baka da haƙuri. Kai me ake da aikin wani tsada gare shi. Kana kallo a tsallake ka a je can, kuma wancan nasu ba mai kyau ne ba. Kana kallo a ɗauko wancan mai arahan. In ka zauna tun kana haƙuri, tun kana haƙuri, can kai ma sai ka koma jibu. Fa na biya muwafaqatan, suna zuwa da ayyukansu wanda ya daidai lima shara'at alaihi fi kaifiyatiha, a kaifiyan aikin, siffan yadda ake aikin yayi shi haka, wa adadiha, da yawan aikin, wa auqatiha. Yau ko mota aka kwance maka ko sabuwa ce, in dai kana zaune ka ce a kwance kan a ƙaƙule ido, to ina tabbatar maka ba za su mai da ƙusoshin duka ba. In yi sa wannan kwas kwas kwas, yadda yake cire ƙusoshin ba bai da niyyar mai da su. In yi ƙunshi haka yake yarwa, haka yake yarwa kwata kwata ba, ai ba komai duk da wanda za mai da su. Wani kana kallon sa zai faɗa cikin rere. In kana zaune a ce to wai kai ba za ka tafi gida ba, ba za ka tafi, ka bari mana haɗa maka, menene kake kallo? Aka fuskanci wannan ƙososhin kake kallo. Ai ba sai an sa ba, wanda ba dole ba ne ba, wani abu ne kawai cika to ne na to shi wanda ya bai da hankali, ai da kuɗi shi sai yansa aka yi ma da kuɗi a can. A sai ce ba komai wannan ko da shi ko ba shi, yadda su da kansa za ka nuna ga wannan ba sa wace to kawo ta samu kai ta. Ga wacce ma ba sa ba kawo ta samu kai ta. To ga wannan babu abun, ce ba komai mota za ta tafi ba sai da shi ba. Komai ana kashe, komai ana kashe, ba dole mota ta fara kwararrabewa daga wurin ba. Ba a duba kaifiya, ba a duba adadi nawa ne. In an sa abun nan guda 20 aka sa, in ka sa 15 ka ce sun isa, wancan kawai bayan an sa shi ba. Lokacin da ya kamata a yi shi, kada a bari sai sun taru, kada a bari sai sun yi kaza, kada a bari sai an yi kaza, kada a daɗa, kada a rage. Ina za a same shi a ibada, za a same shi in muka dawo kan ibada, kan kaifiya, kaifiyar ibada. Kwanan nan mun fara ɗan samu abubuwa sun fara gyaruwa, yanzu yau dai sun rugurguje. Akwai ma yau ɗin nan na ji wanda yi sujada kafin in yi yau. Wannan sallar da muka yi ta magarba. Ku tashi mishi shi ke cewa ma ce malam. Me baka hula, babanka ne kakka ji tsoron da shi. Malam Ibrahim. Yau ne ran nan ke ce to malam a gaskiya akwai mutanen da ga abin da suke. Yau na ji wa kunne na ma ku kusa biyan su kun kusa koma ku bi su sun ci ku da yaƙi. A wajen nan kwanan murya ce ban san tawaye ba, amma kafin kaina ya kai ƙasa kansa ya je ƙasa. Yau magariban na mu yi wannan magariban haka. Wai mutum ana sallan ba zai yi haƙuri liban ya yi sujada ba tukuna. Inda zafin nama ce ake samun lada, ai mutum zai yi training din zafin nama, ba abin da zai hana maka da ƙasa ka faɗi fa. Ka ɗaga shi. Ni da na haƙura da limanci. To amma ba saurin ne ba. Tabbas magariban da na ji wani ya yi sallah ya yi sajada kafin in yi sajada. Sannan wannan ɗan rinkin da nake tunƙaho da shi sannan su suka yi kabbara. Wanda kuma suka yi kabbara a sujada ba su da adadi a nan ɗin ba. Tunda in dai so samu ne ka gama kabbara ka kafin sujada, mun yi a aikace, mun yi a aikace aka ƙirga. In dai kabbara ka tsakani da Allah ka fara ta yayin da za ka fara aiki ka faro ta za ka gama ta kafin sujada.
Mun gwada. An sa wane, an sa tsofaffi su yi sun yi, an sa yara ƙanana su yi sun yi, an nemi masu zafin nama su yi sun yi. In dai ka fara a ce za ka fara aiki da kabbara ka, to kafin ka ƙarasa ka gama. Sannan fara sami'a rabbana wa lakal hamdu a tsaye ya koma asalin yadda yake, kaga an bar kaifiya. Kuma sallah sai abin da hali yi. A tsaye ake Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Liman ne ke Allahumma rabbana wa lakal hamdu a tsaye, ba mamu ba. Saboda ya tashi da sami Allahu liman hamida. Yana tsaye, mamunsa sun ɗago rabbana sai su jona tare. Sai ya tafi da su rabbana wa lakal hamdu. To amma su ma a tsaye suka yi. Ina za a je? Wanda ka san hatta ina bayyana karatu don kasancewar ba na fa kabbara sai kowa ya zo. Kuma ina jin gwargwadon kowa ya zo. Don kada ka yi sauri ka yi zaton zan ɗago daga sujada kafin ka zo. Har za ka je lokaci da subhana rabbiyal subhana rabbiyal. Ina sani ni ba na daga cikin masu muryan nan, ba na cikin su masu murya wanda ba zai iya raɗa ba, ni ina iya yin raɗa. Allah ya bani. To amma kakan ji lokaci Allah su bi kan na tasbihi. Ba ina yi ne ba, ina yin don masu bi. Kada ka yi zaton zan ɗago kafin ka ƙaraso, ni ba zan ɗago ba sai ka iso. Mu'uzamin kowa sai ka iso, to lokacin da ka iso sannan zan fara tasbihi. To amma a ce ka ma riga liman, to kuma in ka je me za ka yi? Abu ɗaya ya gagara yiwa, ba addini, babu ibada, babu sana'a, babu duniya, babu lahira. To me muke nema, me za mu yi? Mu zo a zero, mu zo a banza, mu tafi a wofi. Hai, bai yi ba. Bai yi ba. Mun tabbatar da duniya ko ka samu ba za ta ɗore ba. Wanda suka samu duniya sun mutu. Mutuwa suke kamar yadda kowa ke mutuwa. To saboda haka nan ka ƙarshe wanda mutum ya mai da ƙarfi can ya nemi na ci a nan da sha da tufafi da wurin kwana, gaba ɗaya lokutan sai tafiyar da su wurin bautan Allah. Amma in ba haka mutum ya tafi. A ce a gama. In ka duba da kowanne, to yau ban san yadda za a yi ba, tun da yanzu tsakanin magariba da isha ma ba a yi nafila ba. To ka koyo bayan isha da a yi sallah, an kira sallah isha kenan, kowa wuri zai noma kai da a yi tsure tsure. Har yanzu ba a kasa a ce ainihin in an yi du'a'in sallah an gama in juya in samu Malam Musa, Malam Musa lafiya kalau. Yawa ina kai juma'a. Ta ai ban samu hali ba, muna da wani ɗaurin aure ne a riga na tafi, shi isa da ma kaga baka gani ba. To ba ya kuke da shi wancan wanda ka je ɗaurin auren ya ɗan ya ne. Saboda haka nan yana abotaka da shi baban shi da wane ne. To alhamdulillah, Allah ya sa alheri, Allah ya sa alheri. Rana ya kyau ma ina cikin shakkar ka sun tuso ka gaba kai kan kashi ga uku. Shikenan, wannan shine ibadar mu. A cikin mai ibadar ya kan ne na gan shi assalamu alaikum ya san kuma masallaci ba sai ya ce min assalamu alaikum ba, ni na gan shi, ni na san yaro ba ni ne nake biya ba. Na koma gefen sa dai na fila ta, ko na koma wani wuri na fila, bai ma san yayin da na fila shi ina faɗan yayi nashi ya ga nawa zai yi kafin ni ma ina fafutuka in ga nawa zai yi. Wasu na wayancan na fafutuka kar su manta maganan da so suka zo da ita sai sun yi ta masallaci. Ga wane na manta, kuma duk maganganun ka ji zaka tarar da na banza ne. Ba mai amfani a ciki a duniya, ba mai amfani a ciki a lahira. To me za mu ce wa 'ya'yanmu? Da mun ɗauko mun fara ganin da'ira su ta fara raguwa, amma da ai sun fara. Kaga wannan, kaga wannan, gashi nan Muhammadu, dubi yadda ya miƙe gaba, ya goge a ba da labari. Akwai wata rana muna layi fa, ana cikin hutu, na je na same shi, sai daga ya tara jama'a. Malam yana ba su labari, yana nunawa da yatsa, yana haka, yana jinjinawa. Bayan muna nan layi tare da suka gani suka wasu. To kaga a masallaci ma a nan wurin nan kun san na sha kuka da kwana na ko su wasu taro dandana sa da'ira Da za ka ɗauki ka jefa shi can wani, ka wurge wannan nan, ka jefa wannan nan, ka jefa, kafin ka gama tara su sun haɗe. Kowa sai ya ɗauko littafin sai ya tsaya ya buɗe da kallon shi haka. Ka gani ai kaza kaza kaza. Ai kaga abin da aka yi wuce ba kyauta ba. Ni ba zan je wuri kaza. Ni gaskiya ba ruwa ci. Sai na yi abu. Ai sai na yi maganin su. Haka ina riƙe da fa alƙur'ani, wannan shine karatun Qur'ani, haka aka rubuta a ciki, sai na yi maganin sa. Kaga wani ya yi min kaza, an yi babu ruwana, ba zan je ba, shine cikin littafi. Ko Qur'anin ka ɗauko Qur'anin, in suka ɗauko Qur'ani za ka tausaya Qur'anin, kamar ka ce masa ajiye. Hira za a kafa a wurin, a wurin wa suka gani? A wurin iyayensu. A wurin iyayensu. Har irin wannan yar fafutuka ta fi fara tasiri. Yawwa, ina maka kula kan. Daga za mu karankwashe shi. Sai mu kai shi can asibitin Kano a gyara masa kan. Amma kaga bai kule ba, ga ba shi da hula. Balle rawani. Daidai rankwashi. Mu ɗora. Ma'anar ayati. Ma'anan wa'annan ayoyi. Kai, subhanallahi. Ai da a ce yau mutuwa ne, na yi imani da wuya a yi sati ɗaya sai an koma ninkin da. Abu da han almajirai. Shi ba zai yi kabbara ba, amma bai hana ne kabbara ba, shi ba zai yi ba. Ko ya yi sauri, ko ba ka yi sauri ba, bai sani ba, ka sani ba. Ra'ayin ya yi kabbara ne za ka san ya tafi da wuri. Za ka san bai to ba ya yi. Ma zala siyaqu. Wannan sigan maganar nan bata gushe ba fil hadisi an ahdathi gazwi Uhud. Daga yaƙe-yaƙen ko kuma daga yaƙin Uhud. Fa zakara ta'ala huna ma huwa fi tamami itabihi, abubuwan da suke cikakken zarginsa da ilil mu'minina ga mu'minai fil ayati sabiqati. Allah ya zargi mu'minan da suke tare da Annabi Muhammadu ana adami sabrihim, rashin haƙurinsu. Kwana ɗaya, kwana biyu mu namu muke kuka a haka, amma wannan wuya suka gani, cizon takobi suka sha, sukan mashi suka sha, duka da abun duka suka sha suka watsi. Kisa sun ga gawawwaki ba adadi, shine suka ɗan taka. Allah ce don me za su taka? Don me wa ice su tafi? Ba ga annabawa da dama sun yi fa, annabawansu sun yi yaƙi, ba wanda ya taka a cikinsu. Cewa suka ce an ji musu, an faffasa kai, an sassare su, an kashe na kashewa, cewa suka yi cewa me ya du'a ko na kuka iya yi, amma gashi na gabana ne ma. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Magana su kenan, kaga ba a fasa ba. Ba za ce kai yanzu abin da za a yi dai mu koma wurin wani haɗa kai da su, mu je mu, ni ina da hanya da wani, ni ina menene, kai Allah wadare da hanyar ka. Me ake da hanyar ka? Haka ce don me za ku yi haka? Don me za ku yi tsoro? Don me za ku gudu ku bar annabi? Annabawa da dama ba su gudu sun bar annabinsu ba, ku ne za ku gudu ku bar annabinku? Kun manta kirarin da kuka dinga yi? Kun manta ainihin nuna haɗari da kuka dinga nuna duniya ko haɗari ne? Shine wannan, shine haɗari. Fil ayati sabiqa an adami sabrihim wan hisamihim, da fashewa da suka yi suka ba annabi. Kaga misali daga fashewa bari annabi, in muka fara aiki mu nan inda safe ne za ka ga mun fara da aiki mun kusa 1000, amma kafin a tashi da wuya mu kai 100. Banda a bakka da kuci-kucin yara. Iri mai baccin da za a bakka da su daga inda ya gama zafin nan dubin shi ba. Ka dukan shi za ka yi sosai, dundu za ka yi masa ba komai. Ta inda sai ya kifa gaba. Shi ma bacci ke ko? Ha. Ana ganin haka mata ba. Lauya ke da. Kana da gata, kana da lauyoyi. Wannan ya kare ka ta nan, wannan ya kare ka ta nan, amma bari za ka shiga hannu. Za ga lauyoyin da suke kare ka.
Fi tamami itabihim lil mu'minina. Wai kai mi ina wurin ne? Ku duba yanzu da Allah, yanzu ka zo ka ga ɗanka na zaune haka a gaban littafi, za ka ji daɗi? Ina wurin? Ka ga bai jini ba. To ku gaya masa. Shi za ku ga an ce masa ina wurin. Kallo ne. Ina wurin? Wurin ya nuna? To dinga kallon wuri, kada setin fitila idon ka ta kauce daga wuri. Ka kuma ka rufe musu kuma wuri. Saitin idon ka ka wuce a wuri. Shi ne na san ka zo karatu. Amma ka ga yaro ya zo ka ta yaya haka. Ba wani nake kallo ba, wannan shi ne zaman karatun har a tashi ba haka ke kallo. Ku duba da safe ku kalli yaran da ko babban mutum na ga kayi haka. Shi ce wa da Allah da tafiya kai da yafi, wallahi da tafiya kai yafi, kana koya wa yaran. Ba ilimi ne ba ka ga mutum yana zaune ana karatu bai san wurin ba. Ina kwatanta muku da professor masallacinmu. Hannu Ƙur'ani sana hannu forob ne kuma irin wanda ake yayi. Sana'arsa ana yayinta. Amma in ya zo in ya kankame Ƙur'ani haka ga za ka ga yayi. Malam sai an tashi. Ko an tsaya sannan ya rufe ya ɗauko wancan ya sake kura ido. Kuma bai hana masa tambaya ba. In yi haka da wurin to malam ga kaza ga to kenan an ce kaza kaza a yi muhawara da shi a gama, in an koma karatu na nan akai. To ku ina babu abun kuma sannan an zo wurin abun sannan ba mai da hankali. Akwai irin su, ka kalli manya-manyan nan, akwai ɗayan shi ba in ya zo ya zauna sai dai ban san kiran sunansa. Shi bai da wani suna sai dai shi ma a bashi wancan suna. Farab ɗin ne, dan farab ɗin ne, farab ɗin ne. In ya shigo masallaci bai kallon kowa sai ya iso inda zai zauna. Yana zama can wajen su Allah shiru. In ya iso wurin nan kila so ya ɗan kalle su, ina wurin mu lafiya kala, ina wurin mu. A kaga in ya har dai in yi haka kana tafiya yawo ina ɗaga kai. Me yawo a cikin jero, misali akai kaza, misali akai kaza, haka zai rufa maka ido. Shi kwata baya baya yi. Ka gama tare da shi za ku koma ciki. To mu kuna sai ka ce kai koma ciki. Da haka za ka koyi zama a wurin zama da manya. Saboda haka nan me yake lil mu'min fil ayatil sabiqa an adami sabrihim wa inhizamihim, da fashewa suka yi suka tafi suka bar annabi, wa takallihim an nabiyihim sallallahu alaihi wa sallam fi wasatil ma'araka, a tsakiyar fada. Mu muna kuka a tsakiyar aiki ka tafi ka bar mu muna kukan ka. To wannan a tsakiyar fada. Amma wanda ana tsakiyar aiki ya tafi abunsa da ji wahala, to ana yaƙi ma zai iya gudu ba. Wahdahu hatta nadahu, har sai da annabi bai kira su. Ilayya ibadallah. Amma ina wani fa kowai ge bai yi ba. Ilayya ibadallah. Fasaba ilayhi rijalu. Wasu ne mazaje suka dawo kansa duka duka a farko ma ba su kai 10 ba. Mutanen abokan yanke wajen 1000. 10 ya za su yi? Wajen 1000 mayaƙa zalla, ba a maganan mata da suka zo su ƙarfafa gwiwa. Mutane duk kowa da tsada suka juya da gudu. Har mutum zai gitta abin ya isa annabi in ya zai gitta da gudu, akwai wata baiwa Allah ana ce mata Nusaifa, yakan ce da Allah bawan Allah zazzage kwarinka, ya tafi da kwarin ya cire abin da din ya zazzage mata kibiyoyi, ya rataya kwarinsa da bakansa ya wuce. Tana da baka, kibiyoyinta ne ya kare, ita kuma ta ɗaya ba ta zuwa cikin kwarinta, tana goye da shi. Ka duba ai an ji kunya, in banda ba don ita ce ba, in banda ba don mazajen wancan lokacin ba, ta goya maka ɗanka kuma ta goya kwari. Ai bai yi ba. Mai goya kwari wanda baya aihuwa shi ke goya kwari. Waye? Namiji shi ke goya kwari. To amma ita ta goya ‘ya'ya da ma ‘ya'yan a cikin faɗan wanda ta goya, kuma yanzu ta zo ta haɗa 10 da 10, sannan kuma tana goye da kwari.
Shafawa kawai take ta ka ta ɗauko kibiya mala, in ta haɗa mana sai dai ka ji kibiya an haɗa ta ta tafi ta. To, subhanallahi. Wayannan ɗin nan da ake magana musulmai ne, kuma aikin da suka yi shi ne musulunci. Mu yau da muka ɗauki lalace, mutuwan zuciya shine mu ba musulunci muke ba, musuluncin su ne musulunci, amma ba irin yadda muke rayuwa yanzu. Abinci ma mun kasa samawa kanmu. Faqala ta'ala mukhbiran bima yakunu. Allah yana faɗi, yana ba da labarin abubuwan da suke kasancewa 'izatan lil mu'minina, don wa'azi wa mu'minai. Ana zargin na jiya abin da suka aikata don kada mu'minan yau su aikata. Wa ibratan lahum. Yace wa ka'ayyin min nabi. Duk me za ku gudu? Duk me za ku fashe ku bar annabi? Annaba da daman annabawa, wa kam kenan min nabiyyin, da daman annabi min al-anbiya is-sabiqina, daga annabawan da suka gabata, qatala ma'ahu jumu'un kathiratun min al-ulama'i. Jumu'un kathira min al ya yaƙi tare da shi, suna taya shi. Da daman an yi annabi daga annabawan Allah ya fita yaƙi, malaman addini masu tsoron Allah da dama suka bi shi, ba su taɓa gudu ba. Sai ko za ku gudu? Dubo Ɗaluta mana. Nan kusa bayan muka yi shi, inda ya fita, zama daga cikin sojojinsa har akwai annabi. Lokacin bai zama annabi ba, Dawudu. Dawudu ne lokacin da aka fashe saura yan 100 ba su fi kaza da kaza ba, a cikin da aka tashi su ma wannan du'ayin suka yi. Rabbana afrigh alaina sabran. Da aka yi ko aran gama aka juya, sai ga Dawudu alaihi salatu wassalam ya ɓaro da Jaluta. Ya faɗo tija. Kansa ya riga uwar jikin zuwa ƙasa. Ai kaga yaƙi ya ƙare. Daga baya za a ji ƙarfi ya ogansu ya mutu, oga ya mutu, habba. Sauran yara suka ce da wa aka haɗa mu da sauran 'yan ɓarɓashin. To saboda haka nan haka ake buƙatar musulmai da zafi na ba wai kana abu ba, tunda dai yau an zo ni ma bari an zo, tunda dai an zo ni ma bari an zo. Dan Allah ka tafi abun da ka daina zuwa, dan a samu yara su samu ƙarfin niyya, ko kuma yara ku daina koyi da su, ku daina ma ko kallon su. Ku yi zaman ku, ku tsaya ku yi abin da ake faɗa muku, la Allah a cikin ku za a samu na Allah. An yayi, an yayi, ba masu albarka, an yayi, an yayi, ba masu albarka. Fa subhanallahi. Kuma fa an qaribin za a yayi. Jumu'un kathira min al-ulama'i wal atqiya'i was salihina fama wahanu. Ba su yi baya baya ba, ba su tafi sun bar annabinsu ba. Ku dubi dai annabinmu a shekara nawa a kwata ya ci kilomita 1,100,000 a kwatan 100. Shekara 20 da me yake da suna, a ɗauke shi 25. A ƙara da ma wanne ne, a ƙara da ma wanne ne, dai haka a wannan ici gaba ɗaya ƙasar Larabawa ya take ta. Ba a kai 100 ba sai da suka ga mahudan rana da mafaɗan rana. Tunda dakarun Umar sun kai Fargana. Nan dakarunsa a Afirka sun wuce Ghana. Ana cewa har kirari ake, har misali ake bugawa ce kai, a wannan ruwan mai yawa ne daga Fargana zuwa Ghana. Ruwan duk ya jike duniya, wannan hadirin babba ne. Ana karin magana da haka. Sai yanzu ka kullum a raguwa muke, raguwa zai da ce an ridda, sai dai a ce an ridda a gidan musulmai, an samu ɗan iska kaza, an samu wane ne kaza, ƴaƴan malam wane sun koma kaza, ƴaƴan wane ne sun koma kaza, ƴaƴan malam wane sun koma gem. Caca, caca ce fa. Ka ce sun koma caca, an ci su a caca, suna neman ina kuɗin su suke. A kawo kuɗin makaranta biya musu kuɗin caca. Kai, lamari bai yi ba. Ba ma wahanu, ba su fasa abin da suke kai ba. Ai, ma da'ufu wala zallu li aduwwihim.
Irin abun da wa'annan munafukai suka yi, suka ce mu je wajen Abu Sufyanu, ainihin Abdullahi ibn Ubay ya wuce gaba ya je mana wurin Abu Sufyanu ya ba mu amana. Wala khada'u lahu kama hamma ba'dukum, kama yadda sashen ku suka yi himma suke neman ainihin aje a samu Abu Sufyanu a bashi haƙuri, sun yi kuskure, sun bi Muhammadu, a yafe masu. An ya fa'ala ainihin me yake da an ya fa'ala ayyuhal mu'minuna, bai kamata ku yi haka ba, ba fa annabin ku ne farkon annabi ba. An yi annabawa barkatai sun yi abun da aka sa su musu gudu ba, ya za a ku yi haka da annabin ƙarshe? Fasabaru alal qitali, suka yi haƙuri akan aikin nan ma anbiya'ihim mutahammilin al'alama, suna ɗauke da raɗaɗi alqatal da kisa wal jarhi. Fa ahabbahum rabbuhum, nan ubangijinsu tabaraka wa ta'ala ya so su. Lidhalika li'annahu yuhibbu as-sabirin. Hadha ma tadammanathu al-ayatu al-ula, aya ta 146. Wa nassuha, doron ayan gashi nan, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu fama wahanu wa ba wa eh haka fama wahanu lima asabahum fi sabilillah وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. Fassara aya ce ta gabata. Naharu yadda cewa istakana mushtaqqun min as-sukun, ba su taɓa shiru ba, ba taɓa cewa an bari ba, li'anna dalil al-ajiza, kaskantacce ƙasashe, yaskunu, shi zai koma ya zauna, tunda shi ba zai iya fitowa ba, yana motsawa ne da motsin mutane. Liman khada'a lahu wala yataharraku liyadfa anhu al'adha, dan a rabu da shi, shi fa ya cire hannunsa. Wa ma nalahu an min aduwwihi al-galibu lahu. Shikenan can kan ayan ya ce wa ammal ayatu thaniya, yanzu aya ta biyu, fa akhbara ta'ala, Allah ya ba da labari fihim an mawqifi ula'ika, matsayin wa'annan arbiyina wa halihim, da halayen da suke ciki a sana'ar jihadi. Ya ribbiyuna suka yi, malaman addini, salihan addini, fi sabilihi ta'ala. Faqala wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. إسرافنا أكفسر. إيش أخرج مسلم في صحيحه عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو بهذا الدعاء. النبي نا دعائي دوانا الدعاء: اللهم اغفر لي خطيئتي أو خطئي، أما خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به منا. اللهم يا الله اغفر لي خطيئتي، كيافي من قرى وجهلي، da abun da na yi da jahilci, fa subhanallah, ya annabi fa kenan, wa israfi, da tsallake iyaka da na yi fi amri, wa ma anta a'lamu bihi minni, da abun da kai kasan shi daga gare ni. Ina mai hadda yasa kakka daga sai ka yi hadda. Ya yi shiru ne an ji mai daga na tsallake, eh ba mu je, amma ka daga murya kai mana karatun mazaje na kusa da kai sai sun yi kamar su gudu suna tsaki.
اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم.
Eh, ka hawala tun da yake gajere ne, in an tashi ka zo ka taɓa fiyar ɗin nan.
Kada wanda ya taɓa sai kai. To ai an masa kyauta. Ba wancan kaga wanda ya haɗe jiya ɗin yana nan yau baya bacci. A kai yana bacci a lungu. Shine ta haka ko? Na ɗauka ma shi da mai rawa na ashe ba shi ne ba. Na'am. Shi kenan ina cewa a to an kai ma ya kamata ka nuna wanda ba ka so ya haddace, in ya kasa ya tozarsa. Nuna min. Ya wuce ka nuna igala. To igala ta kewayo kanka. Isa kai gaba kai masa ka rufe littafi amma kan ka rufe shi ki ya rufe wurin du'ai. Na'am. Zai ture hannu ya kan shi ko? Ya kuma ka zauna baka da ƙarfi. Na ina ma zaune kawai ko? Ina ruwan tasha ta Abuja Junction. Na'am. A kabar masa hadda fa yake yi yanzu. Mhm, je. Ka gani sai kwakwazo. Kar ka sake magana a abin ko a layi ko a nan. Shi ma na soke yi.
اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني.
Rabi da rabi ne kana kallo a kana ba. Ina wani kuma? Bello. To shi kenan kare zamfarawa gaba da gaske ne dai. Na'am.
اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني.
To yamma sun je sauran arewa. ‘Yan arewa. Ta buga hada masu aikin wuta ba. To a yi gaba ɗaya.
اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني.
To Allah ka zaunar da shi mu dinga yi. Amma wannan hada shi ko yanzu ba zai iya yi ba. Ka gani? Ina ma kallo, na daina kallon wurin wasu za su duba su. To ‘yan yara ba wanda zai ɗaga hannun shi ba. Ina so aisa. Kuma ku shiga cikin manyan mana. Miskin ya wata jari kar ka. Kai kana da ƙwaƙwalwa ya kaki ne yi muke. Daga nan na rage gaban da muke yi in rage kaɗan. A 100 ya zama saura ka kwashe 20 saura 80. Ina jin ka. Ina na ba na ji abin da ke ba. Oh, Allahumma gfir Allahumma maimaita wannan kada ya kafa warwas kuma da ba haka yake ba. Yadda ka san da kwakwalwarsa kamar wuta. Ana barbaɗa abu tana da shi. Kai kuma ba sai surutu. Sai surutu. Zaga yake ba ɗan uwanka ya yi ba. Yayanka ya yi to kai ma yi. Miskini. To ala ayyati halin mutafi an yi a jama'a ma gaba da Allahumma ighfir li khati'ati wa jahali wa israfi fi amri, wannan wancan kaza fi amri wa ma anta alau bihi minni wa huwa du'a'u, du'a'i ne wannan, wa tawadu'un da kankantar da kai minan nabiyyi fa azim wa tawadu'un azimun za a je minhu da kankantar da kai mai girma daga annabi. Yau annabi ne ke cewa kurakurai na, jahilci na, da tsallakewa nan a al'amurana da kuma wanda kai kasan shi waye dan duk na san su.
Iyaka ƙasƙantar da kai. Don yanzu a cikinmu wani bai yarda ce shi mai laifi ne ba. Kwata-kwata ina ganin masu laifin suna can cikin kikina ko can Tudun Wada suke laifi. Amma mu nan daidai muke. Tabbi. Fi amri wa israfan, na karanta shi ma. Wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Wala zama hadha. Annabi ya lazabci wannan ka annahu ta'ala yaqulu lil mu'minina. Wa lazim hadha ba wancan ne ba. Abunda ke ɗamfare da wannan, ka annahu ta'ala yaqulu lil mu'minina. Kai ka ce Allah na faɗi wa mu'minai ne, lima la takunu antum mithlahu. Don me ku ba za ku kasance kamar wa'ancan mutanen tare da annabinsu ba? Wa taqulu wa qawlatahum, ku faɗi irin maganansu, alhasanatal karima. Wa hiya dhara'atu lillahi ta'ala, shine kankantar da kai ga Allah bi du'aihi wastighfarihi li dhunubihim as-saghirati wal kabira. Wallati kathiran ma takunu sababan lil hazaimi. Wannan da dama takan kasance zunuban dalilin karyewa wal istikana da kuma yin shiru ma. Kama hasala lakum ayyuhal mu'minuna. Falam yakun li ulaika rabbaniyina. Wa'ancan malamai na Allah bai su kasance ba min qauli siwa qaulihim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Fasa'alu Allah awwalan maghfirah. Farko dai sun roki Allah yafewan zunubahum. Wa tathbiti aqdamihim, da tabbatar da dugadugansu fil ardi, fi ardil ma'rakati, hatta la yatazalzalu fayanhazimu, su fashe. Wan nusrata ala alqaumil kafirin, da nasara abakan mutane a a'da'illah wa a'da'ihim. Fastajaba Allah, fastajaba lahum rabbuhum. Ubangijinsu take ya amsa masu, fa'atahum ma sa'alu. Wa huwa thawabu dunya bin nasri wat tamkini. Haka Allah ya damƙa musu ƙasar. Wa husna thawabil akhirah, da kyakkyawan sakayyar lahira. Wa hiya ridwanuhu alladhi ahallahu alaihim, wanda ya saukar da shi a kansu. Wa hum fil jannati darul muttaqin wal abrar, gidan masu takawa, gidan masu da'a. Innal abrara lafi na'im. Hadha ma dallat alaihi al-ayatu al-akhira. Wannan aya ta 147, 8. Fa'atahumullahu thawabad dunya wa husna thawabil akhirah. Wallahu yuhibbul muhsinin. Akwai naru fi husni thawabi wal muhsinina. A inda aka ce kyakkyawan lada masu kyautatawa, shi suke ce masa jinasi a balaga. Zuwa da kalma makamanciya, amma ma'ananta daban-daban. Tame wal jumlatu tadhiliya. Wannan jumla bindi ne, kaman a ce wani yaɓe ne, ai gini a gama a yaɓe shi. Kaga ƙarfinsa ya daɗa ƙaruwa, tunda za ka ce fa atahumullahu thawaban dunya wa husna thawabil akhirah. Shikenan zaka ce Allahu yuhibbul muhsinina. Ba wa'annan ba kaɗai, duk wani mai ihsani, duk wani mai kyakkyawan niyya da aiki a haɗe, Allah na son su. Ba ta tsaya akan wannan ba. Wannan abu ne da zai zaburar da kowa. Yadda wa'annan suka samu, kuma yau da za ku yi, mu ma yau da za mu yi, za mu samu wannan abu din. Isa da ya zake ce ta zailiya tahmilul bushra liqaumil muhsinina, tana ɗauke da bushra ga masu kyautatawa. Kada ka waye gari kullum kai ke gaskiya, ɗan uwanka ba sa yi, wannan na yi, wannan baya yi, wannan na kai maka gaji ka bi su. Kada ka bi su, ka tsaya kai haƙuri akan haka, ha Allah ya kawo maka sakayya ta duniya da ta lahira. Ko da lokacin sakayyar lahira ba ta zo ba, duniya ba ta zo ba, ka samu ta lahira shikenan. Amma ina da wahala ma a ce sai ka je lahira, sai ka gani a duniya. Fi qitalihim Wa liqa'i a'da'ihim ma'a ihsanihim fi ibadati rabbihim. Banda aiki da suke, to kuma suna kyakkyawar ibada wa ubangijinsu. Wa sawa'un min hal qalbiyya, shin ibada a'malul qulubi wal badaniyya ko a'malul abadani, a'malul jawarihi, suna kyautata ayyukan zuciya. Muna da har littafi musamman ala a'malul qulub, ku dubi abun da ake faɗi a ciki. To a amalul badaniya suna sauran littattafan, to duka wa'innan suna aikata su. Dan haka kaga Allah ya musu sakayyan duniya da ta lahira. Shikenan, aya ta zo ƙarshe wanda ta yau, hidayatul ayati. Na farko dai abun da za mu shiryu da shi a wa'annan ayoyi, at-targhibu fil i'tisa'i bis salihin, jan hankalin kwaikwayon salihai fi imanihim wa jihadihim wa sabarihim wa husnu aqwalihim. Ga kwaikwayo, ga gaskatawa, ga aiki tukuru, ga haƙuri, ga kyakkyawan magana, duk sun haɗa. Naharu shahiduhu anna Allah ta'ala ja'ala lana Rasulullahi sallallahu alaihi, Allah ya sanya mana manzon Allah ba da an kammalahu, bayan ya cika shi ta kowace fiska, wa asamahu, ya katange shi, ja'alahu lana uswa, ya sanya mana shi abun koyi, ya atasi bi fi'alihi, ana kwaikwayon ayyukansa, wa akhlaqihi wa ahwalihi almu'min wa ahwalihi almu'minuna. In can da aka ce ya atasil mu'minuna kenan, ya atasil mu'minuna bi fi'alihi wa akhlaqihi wa ahwalihi almuttaquna wal amilu wal alimuna sabiruna. Haka mu'minai suke yi, to haka malamai masana addini ke yi, masu haƙuri a kan bin Allah, masu haƙuri daga saƙon Allah, masu haƙuri akan cusguna musu da ake akan bin Allah. Sai naharu na uku, fadilatul ishtigal bizikri والدعاء عند المصائب والشدائد بدل التأوهات وإبداء التحسرات والتمنيات، وشر من ذلك التسخط والتضجر والبكاء والعويل. Falalan shagaltuwa da ambaton Allah. Ko mutuwa aka yi maka, mutuwan nan ta doge ta, ka shagala da ambaton Allah maimakon ka shagala da bara. Yau idan almajiri ya mutu, sai ka je ta'aziyya ko ka saurari ta'aziyyarsa, irin ta'aziyya ana gama ta'aziyya sai ce gashi nan ‘ya'yansa ba su da aikin yi. Ranka ya daɗe, ka ɗan taimaka ka sama musu aiki. Duk wanda ya zo sai ya ce to ga ‘ya'yansa nan ba su da aikin yi. Wance ta gama makaranta ba ta da aikin yi, wane ya gama makaranta ɗan aikin da ake bai taka kara ya karya ba, mai girma ana muna kawo kuka gare ka a taimaka wa ‘ya'yansa, ka ji don Allah. Babban mutum wanda komai yana da shi, sunansa kaɗai ya isa ‘ya'yansa su ci da shi. Duk inda suka shiga mu suka ce mu ne ‘ya'yan wane. Kenta ma ai bai kamata su yi haka ba. Menene fata man ya kulu ha ana za? Laisa fata man ya kulu kana abi, walakin alfata man ya kulu ha ana za. Ba ɗa ba ne ba mai cewa baba na kaza, baba na kaza, ba wanda ba ɗa ne ba. Baba na malam, baba na Alhaji, baba na general. A'a, kai na naka general. Wanda zai ce ha ana za, ni ba ni ne kaza, ni ne kaza, sai dai babana ya yi amfani da ni, amma ni ba na amfani da shi. Sai dai babana ya yi kinaya zai ce ni ne baban wani. Babban sojan nan kaza ni ne baban shi. Kaga ya ci da kai. Ba kai ka ci da shi ba. Kana babana wani, babana malam, a ka ce a babana malam, shi malam ɗin ce ni ne baban wani. Sai dai malam ɗin ce ni ne baban wani.
Banda karatu da nake da shi kaza kaza, to ni ne baban wani. Su amma da mutum yana haifa matacce zuwa matacciya. Saboda shi ma matacce, mata matacciya, su taru matattu. Kullum kasa ake. Ciyo shi aka waye gari yana zuwa ta'aziyya, duk wanda zo ta'aziyya ce to shi kenan gashi nan. Wallahi ‘ya'yansa ba su da aikin yi. ‘Ya'yansa aikin da suke bai taka kara ya karya ba. Karatun ‘ya'yan shi muna buƙata a taimaka mana. Ai subhanallah. Fadilatul ishtigalu bizikri. An miki mutuwa, shagala da ambaton Allah. A'a, kila ga kaddara mata suna samun matsala da an ce tana da ciwo kaza, an auna an tabbatar da kaza, sai ta rasa inda za ta saka ta. Saboda me? Ma anya aljanna mata zo miki. Ko mutum ya zo a rage cewa ni ba zan yi aure yanzu ban da lafiya. Cewa ni da ke haƙuri na son aure ki baki da lafiya, ina son ba mutu tare. Da ka iya zan iya ce ka je dai kai tunani tukuna. Ni gaskiya yanzu na jin daɗin bautan Allah. Allah ya cire min son duk wani mutum kawai, ni a duniya ina son in bauta Allah. Na fara jin daɗin bautan Allah. Ciwo ya same ki, akwai da dama da zaka ciwo ya same su sun kasa zama, sun kasa tsaye, irin su ƙarshe ta wata rana har wurin boka za ka gansu. To don Allah malar da yadda za a yi, ai boka da yadda za a yi. Ka taɓa zuwa wurin likita ya ce maka ban iya ba? In ya gama cin kuɗinsa da sai ce ma to yanzu je wajen wani. Ya fi ɓangaren abun na wani ne na gano, da ma na sani da ban taɓa ka ba. Saboda kana ka tsaya tsayin da ka koma ga Allah. Tun da ma har dama ta same ka yi kana da ciwo, ciwon an ce bai warke, ce to masha Allah. Ki zo mu gangara da mu da shi mu tafi lahira. Ka kama zikiri, ka kama ambaton Allah, ka kama nafilfilu, ka kama kaza, wallahi sai ka ji baka bukatan bako ma, baka son wanda zai zo ya bata maka lokaci. Tunda menene? Zuciyarka ta karkata zuwa ga Allah. Wa du'a da roƙon Allah. Ya ce muku wannan duniya ita kenan? Ai banda wannan duniya akwai wani wuri wanda ya fi nan duniya. Kai jan kai kese ko kai ne jarraba ta same ka. Na inda masaibi da zarar an ce a jinin ta kaza ne, a menene kaza ne, wannan sharrin da aka bullo da shi. Daga nan ta kasa zaune, ta zai ta ba san yadda za a yi ba, har ƙarshen ta sai ta samu wani mutum ya ce mata ai wani aljani ne mai firgita jinin, ni ina iya kore shi. Daga nan jinin ke koma normal. Likita ba zai iya wannan ba. Lamarinki ba na likita ba ne ba, lamarinki na mutanen ɓoye ne. Lamarinki na makarai ne. Muskilan makarai, makarai me ma ba zai jinnu. Haka za ka je ya rubuya na cewa jinnu, jinnu na da ban mamaki. Sai kai ka damu da shi har ya zama ban mamaki, a gare ka ne ke ban mamaki. Mu a mu jinnu ba komai ba ne ba. Mai jinnu? Mu da muke da Allah, jinnun ne. Wacce da'idi da tsanance tsanance in mutum ya shiga ciki, malam zikiri, du'a'i, zikiri, du'a'i. Badalar ta'awuhati maimakon nishi, ciwo, hatta ciwon gaske. Ba a ƙirga mutum mai yawan nishi, mai yawan kwarmatu daga cikin mutanen kirki. Ana san mutum ya cije, sai dai in tafiya ta tafiya ka ga ina gumi. Ina gumi, mai ke faruwa? Masana sa ce akwai matsala a kansa, bai da lahiya. Shi ne ike wannan dariya, shi ne ike wannan harka, ce na tabbatar maka kamar ya mutu yake. To shi ne mutum. Nishi da complain wajen jama'a, idza shakauta ila ibn adama innama tashkur rahima ila alladhi la yarham. Hajjuninka ka kai complain wurin dan adam, kana kai ƙaran mai tausayi ne Allah bai maka ba, ya zuwa wurin azzalumi. Wanda da Allah sa rayuwarka a hannunsa take da kai mamaki. Saboda haka nan du'a'i i kamata, zikiri i kamata, to ka san ku karatun Qur'ani na ciki in kana da shi. Salloli na ciki. Wa ibda'u tahassurati da bayyana damuwa. Hasara wa tamanniyati da burace burace, ai kaza kaza, ai kaza kaza. Yanzu na aza a ce maka Yo ai wannan ciwo naka akwai mai neman shi ma a gari kaza, hatta in aka kai irin ka ya ba da kyauta. Saboda haka nan ka shirya ka je, warkewa za ka yi. Ce ikon Allah. Na yi mamaki wannan magana. Wani babban mutum da ji wannan magana yana cewa yo ai irin ciwon wannan shekuwa akwai wani mai magani a Nijar. Gafa muna da ABU, muna da nan 44, muna da asibiti na Nasarawa, asibiti na ina ne, amma wai yana cewa akwai wani mai magani a Nijar shekuwa ce, wato hatta shi ya ce don Allah duk inda aka samu mai shekuwa kawo masa, hatta zai ba shi wani percentage. In ya kai shi ko da bai da kuɗi zai masa magani, wai ana shirin za a kai shi can wuri. Wanda kafin ya ƙarasa inda ƙara kwana wuyan mota ma ta halaka shi. To ka rasa mutane, kai musu karatu, kai musu karatu, wallahi sun fi son ƙarya. Wata rana muna zaune a shekaru, kullum na yi saukan Fatawul Majid a shekaru na zai kai sau biyu. Raddul Azhani na yi sauka kaza. Malam wata rana aka samu wani mai murya. Ba lasufika ba komai da ya zauna ya dinga ihu ina duk wanda bai san Alkur'ani da sunnan manzon Allah kafiri ne. Aka yi ihu Allahu Akbar. Rubutun sha ya karanto inna tama'imma wa kaza wa kaza shirku, aka yi Allahu Akbar. Ya gama yake saboda halin da aka shiga ciki, samari suna son za su yaƙi jihadi fi sabilillahi, akwai wasu 'yan takardu da na zo da su amma ba yawa. Ina son mu fita nan ɗakin Allah dai ba za mu yi magana a ɗakin Allah ba, 'yan ƙwarorin da nake da su a bani ko 200 ne ko 500 ne ko 1000 ne, amma ba su da yawa. Malam da aka fita da shi sai zan suka dangana shi da kwaltan nan, duk kun san wurin. Motoci suka dinga tsayawa aka ce a tsallaka kan kwalta, da suka tsallakar da shi kuma yadda suka kusa zuwa bakin kogi. Ina zaune ina kallo. Ina tashi zan yi magana ce ka san malamai akwai hasada. Ya ga ya fi shi. Akwai hasada dole na haƙura. Ka nan wani na tashi ce kai zauna. Kafin ma an tashi. Sai bara su da ce kai malam zauna. Nan ba masallacin bokaye ne ba. Da ranan shi ko da bai iya hadda ba. Ko isa. Ya tashi masa kwakwazo ya fitar da shi sai ka tsallakar da shi can ka kai shi santan masu shayi ka dawo. In ya ƙi magana ka kwashe shi kawai. Ya je can ka yar. Amma ma tamanniyat. Tamanni dai an ce menene a cikin abubuwa da suke ɓata zuciya guda biyar akwai tamanni. Akwai tamanni. To tamanniyat. Wa sharrun min zalika, wanda ifi wannan muni at-tasakhut, fushi. Mutum ya dinga bakin cikin Allah ya ɗora masa kaza. Har wanda in bai da lafiya ya dinga fushi, to saboda Allah waye za ka fushi? In mu za ka fushi ba mu muka ɗora maka. Ya fushi ya hartuka ya turnuƙe. Sha'a. Idan ka ce ka a dubo ka wannan muna iya bari sai ba na jin daɗi ba na son magana da yawa. Shi kenan sai ce kuma shi je kwanta ya samu sauƙi. Za mu ga wani ce a'a gaskiya halayya san bai da lafiya ba na son jama'a. Don haka nan ka bashi amma ka zauna cikin jama'a kana yawo ka hantari wannan ka hantari wancan kuyi sama da wannan ba shi zuwa su suka ɗora ma rashin lafiya ba. Wata zajju wal buka'u wal awilu. Akwai naharu bako. Shahiduhu ma sahha anhu sallallahu alaihi wa sallama annahu kana idza hazabahu amrun, idan abu ya dame shi fazi'a ila salah, sai ruga sallah. Was salatu akbaru mazhari, sallah ita tafi girman siffa da zikirillahi ta'ala. Wa min adh-dhikri al-mashru'i, daga cikin zikiri da aka shar'anta inda al-masab qawlu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka nan Allahumma ajirni fi musibati wa khlif li khairan minha. To wannan kenan. Na ƙarshe daga cikin hidayatu karamullahi ta'ala almutajalli fil istijabati du'a'i ibadihi as-sabirin Al-muhsinina. Karaman Allah, karaman Allah ko karamcin Allah Tabaraka wa ta'ala al-mutajalli wanda i bayyana wajen amsa du'a'in bayinsa masu haƙuri da bayinsa masu kyautatawa. To haka za mu haƙura. Alaikum assalam. Awilu kuka wayo ana buƙatar waye kuna mata ce zai dinga yi a gona. Kun tuna ba kwai gane ne ba, ba ta saba ya dinga ba kuka wai ce kunaman kai, amma dai mazaje ba su yi ba. Eh, ai kuna ma ba ta zafi sosai ba ga da ta ciji ɗan banna, wancan ɗan bannan da yake na gaske ne ko girma mai ba ya shi ne ba kai ne ba har gina fi ina cika ina batsewa ba shi ne ba. Wancan wani ɗan banna ne na gaske, amma dai ya fi kama da fulani shan wannan ba don ɗan siriri da in ka gan shi sai ka masa fulatan zai ce mashi ɗan banna ne. A to a dai gyara shi haka, amma ya nuna zuciya ya kuma irin bakan nan ce ina ɗaukan abin wa ya fi sati don sai da kwanta asibiti aka dinga masa allurai, katon bakin nan ne ya same shi shige shi. Amma kuna ma maza ai kaman cizon cinnaka ne. Kuna ma har da kyau kuna ma in ji irin wannan yajja ce yar baka baka wannan katon ne bai taɓa cizo na ba amma.